Saboda hakan nan, waɗannan mutane na Kano da suka samu wannan matsala ko jarrabawa, musamman ɓangare ɗaya, ɓangare masu jan hula, wala ni ban yi baƙin ciki ba. Kun san dalili? Ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Ya za a yi malamai magada annabawa, malamai, mazala fa ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, ko kuma duk zaginku da rashin kunyanku da sharrinku ya zo kan malamai. Malami da kifi a ruwa, manzo Allah ce yana nema masa gafara in yayi kuskure. Kwari suna nema masa gafara, dabbobi suna nema masa gafara in yayi kuskure, don mai kuskure ne shi. Mu ba masumai ba ne. To amma ka samu wani fasiki fajiri, saboda siyasa demokuraɗiyya ka zo kana zagin malaminka. Kun taɓa jin kiristocin ƙasar nan suna haka tun da aka ba demokuraɗiyya? Ka taɓa jin wani ya zo na zagin fasto? Su ba su da bambanci na tsakaninsu? Suna da shi. To amma me yasa wai musulmi ne da zo yana zagin malami a saboda siyasa, saboda malamin ya bayyana ra'ayinsa? Wato kai fasiki fajiri, kai ne kake daman ka bayyana ra'ayinka a siyasar ƙasanku. Wato malami bai da wannan daman, in ya faɗa ku zage shi, ku tsine masa, har ku je ku yi wata sallah ta bid'a wanda babu a Qur'ani, babu a hadisi. Aka samu wani wawa jahili wai yana cewa salatul haja ne. To salatul haja din ma hadisin ta ba bai ma inganta ba, kuma ma a ɗauka ya inganta, bai inganta ba, to ba da wannan kaifiya din ba a zo a yi mata jam'i a yi huɗu ba. Ba wanda ya taɓa yin wannan duk duniya sai jahilan Kano, sai jahilan Kano da wani mai ƙaryan suna ya je musu. To yanzu ina wannan sallar take? Ina sallar take? Wallahi a cikin ɓangaren waɗannan masu jajayen hulana akwai waɗansu marasa ɗa'a, marasa tarbiyya su biyu. Ɗayan in yana so ya ci mutuncin kama ko ya ci mutuncin wani, sai ya shigan wannan, sai ya shigo cikin ku. Ko ba gane ba ne? Lokacin da yake so ya ci mutuncin Sheikh Kabiru Gombe, sai ya ce shi ɗan izala ne. Sai yana ce wannan mara kunyan yaro Kabiru Gombe. Ya ci mara mutunci, ya ce kuma shi ɗan izala ne. Amma munafiki sai gashi yana cewa yanzu in aka ci zaɓen mu za mu je mu karanta dala'ilin mu, mu karanta ishiriniyan mu, mu karanta. Ɗan izala ne dai karanta dala'ilu. Kaga munafiki ya bayyana, kaga munafiki ya bayyana. Amma saboda siyasa, kai duk cin mutuncin ma da yi yakan yi ne wai a matsayin sa na shi na menene, ɗan APC, amma ko baya tare da ita ko kusa ko nesa, sai shiga rigarta. Haka nan yanzu in dai ci mutuncinka sai ya rabe da kai, ci ai kuna tare da kai. To gashi Allah ya jarrabe shi, ɗayan ma Allah ya jarrabe shi, sai su shiga rigan malanta, kuma ba abin da ya haɗa su da malanta. ‘Yan iska ne masu zaman kansu kawai, ‘yan iska ne masu zaman kansu, ba su da alaka da malanta, la min ba'idin wala min qarib. Shattana ma bayna sama'i wal ard, shattana ma bayna sama'i wa thuraya. Amma haka suke. To gashi jarrabawan da Allah ya musu, sun ci mutuncin, sun yi zagin, sun yi kazafi. Ba abu yanzu Malam Lawan Triumph, Allah saka masa, su yi hotonsa su zage shi, su yi hotonsa su tsine masa a matsayinsa na malami. Shin yau ko yana da kuskure ba zai ci darajar iliminsa ba, ba zai ci darajar malantarsa na musulmi na malamin musulunci ba? Don ya bayyana ra'ayinsa kawai kenan ku ta tsine masa albarka. Wato ku dole kowa ya yi ku, in bai yi ku ba shikenan ku ci mutuncinsa. To yanzu ga mai gidan naku ya balbalce, ba ministan, ba shugaban kasan, ba gwamnan, ba siyasan, to ina zai je? Shi da ai ba siyasan, jami'a ma sun kore shi. To sai ya kuma sai yaya? Wai har ya ce wai in malami ya hau kan mimbari ya taba mu, mu kuma sai mu je mu koyi mu je mu ma mu hau mimbari mu tura masa ashar, mu sa yara masu zage shi. Malamin za ka yi haka? Malami, malami, ka taba jin kirista sun zagi fasto ko rabaran fada? Ka taba ji? Duk da saban da ke tsakaninsu, wannan yana can, wancan yana can, ka taba ji? Sai ku marasa kunya. Wato kenan malamai su cire hannunsu, su rufe bakinku, a bar ku iskancin ku kawai ko? Eh, a bar su iskancin su, su saba ma Allah, su saba manzon Allah, kowa ya shiru, a zuba musu idanu. Wai ai ba ruwan malami da siyasa. Fasiki fajiri Yake da baki a siyasa sai malami da ya san fari, ya san baki, idan sun warai, ya san duniya, ya san lahira, shine a ku ce ba dai magana ba. Kuma shi malamin da shi da matansa da 'ya'yansa suna rayuwa ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta demokradiyya, ba yadda za su yi, kuma a ce ka su yi magana, sai a bar ku su kai fajirai. Sai a bar ku. Sun yi iya ƙoƙarin su rufe bakin malamai, a bar su kawai su dama su sha, su dama su sha. To wallahi ba zai yi ba, kuma wallahi za mu ga bayan ku. Kai, mun magani ma, an magani.
Haka don samun ingantacciyar rayuwa a wannan zamani da muke da wayoyi da data a hannunmu, ga wannan saƙon. Yadda rayuwa ke ci gaba da sauƙi, haka Alfauzan Online Islamiyya School ke ci gaba da kawo muku ilimi cikin sauƙi daga Jegan jihar Kebbi zuwa ko ina kuke cikin duniya. Ta online kuna iya koyan Alkur'ani, hadisi, tauhidi, fiqh da sauran darussa. A koyi karatun Kur'ani, tartila da tajwidi, a koyi fiqh tun daga Ahadari, Ishmawi, Izziya da Risala. A Alfauzan Islamiyya School ta online koyar da ku yaren Larabci da yadda ake mai da Larabci zuwa Turanci da sauran fassara. Maza maza ku garzaya ku nemi Alfauzan Online Islamiyya School ta waɗannan lambobi domin ƙarin bayani.